Baba, INEC ta wallafa takaddun takarar Bola Ahmed Tinubu na zaɓen shekara ta 2027. Ya gabatar da takardar digiri daga Chicago State University da takardar wato NYSC, amma ba a cika bayanai na takardun firamare da sakandare ba. Hukumar ta INEC ta ce ba aikinta ba ne na tantance sai hancin takardun wato karatun nasa. Wannan ya sake tayar da muhawara kan takardun karatun wato Bola Ahmed Tinubu da aka yi a shari'ar zaɓen shekara ta 2023, duk da cewa kotuna da dama sun riga sun tabbatar da nasararsa.
Gaskiya ne, wannan magana ta ba ma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, yawa yawan manyan ƙasan nan za ka ga cewa a kodan sun fito ne sun shahara, za ka ga ana yawan mai da hankali akan cancantar su ta fuskar karatu. Ba zan manta ba ko marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma an ta cece kuce akan cewa bai kammala sakandare ba. An yi wannan ko kuma ba shi da takardar sakandare ko dai menene. To duka dai gaba ɗaya har ya shugaban ƙasar ya gama ma har ya bar duniyar. Kaga kowane irin takardu ne dai da mutum mato a amfanin su ba shi da yawa tunda ya riga ma ya bar duniyar gaba ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
Shi kuma mai girma shugaban ƙasa na yanzu, ba tun yau ba, tun kafin ya tsaya takarar shugaban ƙasa na 2023, dama an daɗe a nan magana ta Chicago University, ko ya yi ta ko bai yi ta ba, an daɗe ana wannan cece kuce a kai.
Uku.
Kuma rashin sa takardun firamare da sakandare, watakila ka san a tsari dama cewa aka yi ka faɗi mafi ƙololuwar iliminka idan za ka tsaya takara.
Ilimi, to.
Da haka tun da shi mafi ƙololuwar iliminsa digiri ne, da yake ganin ba lallai sai ya ba da certificate ɗin firamare da na sakandare ba. Watakila ta wannan ya fake, tunda wani shi kuma za ga ƙololuwar iliminsa sakandare ne.
Gaskiya.
Allah ya ji kan marigayi Shehu Shagari. Shi kaga ai a lokacin su sakandare ake gama ko Teachers College. In an gama shi kenan, shine makwarar ilimi.
Ilimi, na'am.
Amma kuma an ka duba ilimin nasu da wanda ake yi yanzu, to za a ga ai kamar ma mai PhD ne a lokacin su da sauransu.
Haka ya Ƙwarai da gaske.
To kuma an sha samun da irin wannan matsaloli. A nan Kano an samu na tsohon shugaban majalisar wakilai Ibrahim Salisu Buhari.
Buhari, haka.
Shi ma an samu cewa an kawo wata ɗansu takardu da cewa ya karatu ko a Canada ne. Shi ma wannan lokaci kuma aka tarar cewa kamar bai karatun ba, wanda abin da ya sa aka cire shi daga kujerarsa kenan ta shugaban majalisar wakilai, a marigayi Gali Umar na Abba ya gaje shi.
Na'am, aka yi ta cece kuce.
To duk ko ina za ka yi ta ganin kamar shugaban majalisar dattawa na farko 1999, Evans Enwerem, a shi ma ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya. To a lokacin shi ma da ya zama shugaban majalisar dattawa, a shi kuma abin da aka riƙa tantama a kai, sunansa Evans ne ko Evan? Saboda a certificate ɗinsa na makaranta ko kuma na an sa Evan, babu S.
Evan.
Amma a takardarsa ta zama takara da sunansa da komai na haihuwa akwai Evans.
Sai ta zamto S.
To wannan shi ma an ta shagube da barkwanci da yada magana a lokacin, har dai lokacin da Chief Olusegun Obasanjo suka raba gari da shi, ya san yadda ya aka cire shi ma daga shugaban majalisar dattijan gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwa sun faru a Najeriya, suna kuma ci gaba da faruwa a al'amuran da'irar karatu da rashin karatu da sauransu. Za ga waɗansu an je har zuwa za a yi bincike na kwakwafi, in sun ce sun gama misali Rumfa College Kano shekara ta kaza, to ba wanda ya damu da su sai sun shiga zaɓe.
Sai an Zaɓe.
Sai masu adawa da su sai su je su bincika, sai a karɓo musu list na ɗaliban da suka kammala wannan ajin a wannan shekara, sai a je a tarar babu.
Kammala karatu.
Sai kuma a yi ta tsallan baɗake, ya za a yi, ai wane a wane wane ce eh yayi makaranta, wane ce bai yi ba, ni ba dan ajin mu bane.
Kaza, kaza.
To duk an sha irin waɗannan. To duk dai abubuwa ne na rashin gaskiya da kuma dagewa da muka yi cewa takardar boko, kammala karatu tana da muhimmancin gaske a Najeriya, an ba ta muhimmanci.
Gaskiya kam. Muhimmanci.
Ba a tsaya a duba a'a wani irin gudunmawa ka taɓa ba al'umma, in arziki kake da shi mai kawai al'ummar yankinka, idan karatun kake da shi wani irin ƙoƙari kawai yara a yankinka su amfana da karatun da ka zo da shi, ko wani bincike ka yi idan kai scientist ne wanda ya sauƙaƙa 'yan al'ummar yankinka yadda ma za su killace shara ko su yi amfani da ita ta zama makamashi ko ta zama wani abu wanda za a riƙa amfani da shi yau da kullum, ko ta zama taki. Duk ba a duba wannan. A'a, takardar ka dai Ko yanzu a wannan gwamnatin ai akwai ministan da ya sauka saboda ana zargin cewa takardunsa na bogi ne.
Na'am baba. Ƙwarai da gaske ba. Na bogi, gaskiya.
Ina ji ko?
Gaskiya ne.
Ministan kimiyya da fasaha.
Haka.
Ka gani, to duk irin waɗannan abubuwa, Kemi Adeosun, tsohuwar ministar kuɗi ta Buhari, ita ma an samu matsala akan takardunta.
Takardu, na'am.
Adebayo Shittu, tsohon ministan communication na Muhammadu Buhari, shi ma an samu matsala da takardunsa. Duk da irin waɗannan abubuwa kullum za ka yi ta jin su.
Za ka yi ta ji,
To da za mu yi wa kanmu kiyamar laili gaba ke ɗayan Najeriya, shine mu zo mu aje zancen takarda gefe guda. Me ka iya yi a ƙasarka? Me ka iya yi ga al'ummarka?
Gaskiya.
Ni mai kai mai kuɗi ne, wato falke ne kai, kana zuwa ƙasashen waje ka je ka saro kaya ka dawo. Shikenan, da ka zo ka saro kayan nan kana sai da su arha, kana ba 'yan sari cikin sauƙi da za su da al'umma cikin sauƙi.
Rahusa.
Ko kuwa na ƙoƙari kake wajen biyan haraji idan a wannan harkoki da kake yi. To sai a duba wannan a ga cewa shine cancantarka da ƙwarewarka ka shiga takara a zaɓe ka.
Cancantarka.
Ya kake zamantakewa da jama'a? Ya kake zamantakewa cikin danginka? Allah ya ma dukiya. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a riƙa la'akari da su.
Gaskiya ne.
Amma an fifita takarda. Da haka kullum sai mun ci gaba da samun matsala akan mallaka takarda idan an zo zaɓe. Ba za a daina ba, ba a kansu Tinubu ba za a aka fara, kuma ba a kansu za a ƙare ba.
Na'am baba. Ba nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen shekara ta 2027, Alhaji Atiku Abubakar, ya buƙaci matasan ƙasar nan da kada su sayar da ƙuri'unsu, yana mai cewa yin hakan na lalata makomarsu tare da hana su wato zaɓen shugabanni na gari. Ya ce kuɗi ko kyaututtuka da 'yan siyasa ke bayarwa ba su da darajar wato ƙuri'ar ɗan ƙasa, yana mai jaddada cewa sayar da ƙuri'a na nufin rasa damar samun ingantaccen wato ilimi, kiwon lafiya, ayyukan yi da kuma tsaro da shugabanci na gari.
Ɗaya daga cikin ginshiƙan demokradiyya shine damar kowane ɗan adam da ya kai Munzali ya iya kaɗa ƙuri'a a kuma ya kuma tsaya zaɓe a zaɓe shi. Abin da ake kira universal suffrage a turanci.
Suffrage. Na'am.
Idan aka ce ɗan adam ba zai iya zaɓen wanda zai wakilce shi ba ko zai jagorance shi ba, to ana ganin a tsari ba demokradiyya ba ne wannan. An tauye mutum hakkinsa, an tauye masa 'yancinsa. Sai a riƙa misali da ƙasashen da suke kama karya, ko ka zaɓa ko ba ka zaɓa ba, wannan mutum shi zai shugabance ka, shi zai jagorance ka. Tsarin sarauta ko tsarin gargajiya na waɗansu ƙasashen duniya da ake yi, ko tsarin ko waɗanda suke zama kai da fata ba za su bar kanka ga mulki ba, kullum suna koma ne harkar demokradiyya.
Na'am baba. Kwarai da gaske, shekaru.
Sai an kaɗa ƙuri'a.
Haka.
Ta ƙuri'a tana da muhimmancin gaske. Bai kamata kuma mutum ya sarayar da ita, ko nawa za a baka, ko miliyan nawa za a baka a karɓi ƙuri'arka. To a gaskiya an rage ma daraja.
Gaskiya.
Saboda idan ka kaɗa ƙuri'a, ka san cewa kana da hannu wajen kafa gwamnati, kuma kana da bakin cewa gwamnatin nan ta yi kaza ko kar ta yi kaza.
Na'am.
Kuma idan ka zaɓi mutumin kirki ya abin kirki a matsayin kama na musulmi tukuna, in aka je lahira in an tsaye da shi an ce ya abin kirki, to kai ma abin yayi na so gare ka. Idan kuma ka zaɓi mara kirki ya je bai abin kirki bai cuci mutanen ƙasa, to kuma fa kana da hannu a ciki. Haka ka ƙuri'a tana da muhimmanci ta fannoni daban-daban.
Gaskiya.
To amma idan ka dubi rayuwar Najeriya da yadda aka talauta mutane, aka cusa musu yunwa ƙarfi da yaji wadda bai kamata a ce akwai ta ba, sai ka ga waɗansu rauninsu ya kai cewa za su iya sai da ƙuri'arsu.
Gaskiya.
Da ka ga a nan gurin kuma ba za ka ga laifinsu ba.
Na'am.
Zai kai musu uzuri cewa watakila takurar da suka shiga kai baka shiga rabu rabinta ba.
Gaskiya.
Shi yasa har suka ga cewa ƙuri'arsu za ta iya samu musu abinci ko da na yini ɗaya ne. To watakila su shi kenan a buƙatar su ta biya. To amma dai a gaskiya, kamar yadda shi mai girma Atiku Abubakar ya faɗa, ƙuri'a tana da muhimmancin gaske, kuma duk ɗan adam ya kamata ya mai da ita kamar wani babban al'amari, kamar wata layarsa ce da in zai fita yake saka ta aljihu. Na haka ya kamata lallai mutane su kare ƙuri'unsu kuma su tabbatar sun yi amfani da su wajen zaɓen shugabanni na gari.
Na'am baba. Baba, Majalisar Koli ta Shari'ar ƙasar nan ta yi kira ga gwamnatin tarayya da majalisar dokoki da kada su gaggauta gyaran kundin tsarin mulki domin kafa 'yan sandan jihohi. Ta ce ya kamata a fara sauraron shawarwari ga masu ruwa da tsaki kafin a yanke hukunci.
To wace ce majalisar shari'a?
Majalisar Koli ta Shari'ar ƙasar nan ta Najeriya.
Su waye suka yi bayanin, ko kawai majalisar ce?
Babu wanda ya sa hannu a sanarwar?
Akwai janar na majalisar Nafi'u Baba Ahmad shine ya fitar da sanarwar.
To kaga ana maganar shari'ar musulunci kenan.
Na'am.
Yau ka san shari'a sai an bambance.
Na'am.
Ka san akwai NJC, National Judicial Council, wata majalisa ce mai kula da alkalai, wanda ka ga na common law ne wannan. Bangaren magistrate da high court da kotun ɗaukar ƙara da Supreme Court. Kaga wannan ita ma shari'a ake kiranta.
Gaskiya ne.
Amma al'amarin shari'ar musulunci shine majalisar koli ta shari'ar musulunci ta Najeriya. Kaga suna fi Baba Ahmed da ka faɗa, kaga an san magana daga ina ta bullo kenan.
Gaskiya ne wannan.
Sun yi kira cewa kar a gaggauta yin dokar kafa 'yan sandan jihohi.
Jihohi.
To wannan ɗaya ne daga cikin muryoyi na jama'ar ƙasar nan da suke yin tsokaci akan yunkurin da ake yi na gyara sadarar a kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 domin a ba jihohi dama su kafa 'yan sanda. To kuma dama al'amari ne da zai ci gaba da jan muhawara da cece kuce a wannan ƙasa har lokacin da za a kai gaci, ko dai a gyaran kundin tsarin mulkin cikin nasara, ko da ƙarshe a samu wani tunziri wanda zai hana a gyaran kundin tsarin mulkin, a ajiye maganar. Waɗansu sun ce kar ma a ƙirƙiri 'yan sandan jihohin sai bayan zaɓen 2027, saboda suna ganin kamar gwamnoni da ke kan mulki yanzu, in har aka gaggauta 'yan sandan jihohi, za su yi amfani da su wajen musguna 'yan adawa, musamman a rumfunan zaɓe. To sai dai na yi wata tambaya dama a shirin Ina Kwana. Na ce akwai misali na hukumomi masu ɗan mara da ake da su a jihohi da duk lokacin zaɓe ana cewa kar su fito. Misali shine kamar Kano, muna da Karota, muna da Hisba da 'yan vigilante. Duk ranar zaɓe ana cewa kar su fito. Sai dai 'yan sanda na Najeriya Police Force, wato rundunar 'yan sanda ta ƙasa, su aka yadda su fito da sauran jami'an tsaro, ma'ana kamar su Federal Road Safety da su immigration da su custom da su civil defense. Duk wannan na gwamnatin tarayya ne. Ana ganin su ba za su karkata ga wata jam'iyya ba, saboda ba jihar su ce ma watakila ta asali suke aiki a cikinta ba. To shine muke tambaya cewa to yanzu misali a ce an ƙirƙiri 'yan sandan jihohi kafin zaɓen 2027, to idan an zo zaɓe a Kano, a ce ranar zaɓen gwamna, to za a ce 'yan sandan jihar Kano kar su fito kamar yadda aka ce kar Karota ta fito, kar Hisba ta fito? Ya kamata duk ma masu saurin gaggawar a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi su sa irin wannan abubuwan a cikin tunaninsu. Idan an zo wani al'amari da ya shafi ƙasa, za a ƙyale 'yan sandan wannan jiha su fito ko ba za a ƙyale su ba? Idan kuma an ƙyale su, a ina hurumin su ya fara, a ina na federal ya tsaya, ko kuma a ina ya tsaya na federal ya fara? Duk waɗannan tambayoyi ne da ya kamata lauyoyi, musamman masu ilimin kundin tsarin mulki, su fara tunanin yadda za a bujiro da waɗannan tambayoyi a gaban majalisar dokoki, amma ilmantar da 'yan majalisar ga fa irin tsatsagen da za a gamu da shi idan an zo an kafa 'yan sandan jihohi, ga kuma abin da za a yi domin a kauce masa.
Gaskiya ne baba, amma muna ta fama da wannan matsalar tsaron. Me ya kamata ita gwamnatin ta yi baba, ta bi domin a shawo kan wannan matsala da ake ta fama da ita a jihohi? Wasu baba suna ta cewa ita wannan matsalar tsaron ta samo asali ne daga wato ƙarancin kuɗaɗe da kuma irin cin hanci da rashawa da kuma ƙarancin jami'ai ko kuma rashin kyawun irin kayan aiki yadda ya kamata.
To, duk abubuwan da ka faɗa sa iya zama duk dalilai da kuma ƙari. Tunda hatta su masu ruwa da tsaki a harkar tsaron an sha jin su. Ko shi mai girma ministan tsaro, Janar Christopher Musa, sanda yana Chief of Defense Staff, wato babban hafsan tsaron ƙasar nan, ya sha koka da cewa ba a ba su kayan aiki yadda ya kamata. Ba su musu bindigogi isassu, bindigogin 'yan ta'adda sun fi nasu ƙarfi, sun fi su manya-manyan motoci masu shiga dazuka da sauransu. Sannan a lokuta da dama manya-manyan jami'an gwamnati sun sha faɗa, har 'yan sanda sun sha faɗa cewa ko Mike Akiro, tsohon Inspector General, kwanan nan ya faɗa, ya ce da za a ba 'yan sanda kayan aikin da suke buƙata, to da za su tabbatar da tsaron cikin gida.
Ba tare da an gayyaci soja ya shiga cikin tsarin ba. To duk waɗannan maganganu da ake faɗa daga manyan mutane waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai, waɗansu suna kai, waɗansu sun bari, kaga duk maganganu ne kamar yadda ka zayyano waɗannan dalilai na rashin kayan aiki, a ƙarancin jami'an tsaro, wanda kuma ko da 'yan kwanakin nan kaga mai girma shugaban ƙasa, a dole ka yaba masa, ya yunkura za a kirkiro kuma za a ɗauki sabbin sojoji guda 28,000. Ya kirkiro sabbin rundunonin soja a Makurdi da Benin da Jalingo da Ilori. Kaga duk wannan ƙoƙari ne na amsa irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi. Sannan kuma kamar da na sha faɗa, lokacin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ya yi niyyar duk shekara ya ɗau 'yan sanda 10,000. Kaga da shekaru 8 da yi za a samu 'yan sanda ƙari guda 80,000 kenan. To amma cikin ikon Allah rigingimu da rashin yadda da turjiya ya faru tsakanin rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma hukumar da ke kula da 'yan sanda ta ƙasa. To wannan abu bai tabbata ba har Muhammadu Buhari ya sauka da kan mulki ya mika ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma da ya zo ba nan ne a gabansa ba. Ajandarsa ta ƙirƙira 'yan sandan jihohi shine To da haka dai muna nan muna zuba ido mu ga wani ai gwamnati wani matakai za ta ɗauka bayan ta a ce a ɗauki sabbin in sojoji a 28,000, to 'yan sanda kuma fa, civil defense kuma fa?
a gabansa. Da gaske.
Kaga duk waɗannan su za su haɗu su taimakawa juna.
Juna haka.
So da aikin nan ba na mutum ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
SS su ma watakila suna fama da rashin ma'aikata, watakila kuma su suna da isassun ma'aikata, kayan aiki ne ba su da shi. To duk wannan abubuwa kaga ya kamata a duba su.
Inganta. Na'am baba. Baba, nan kuma gwamnatin tarayya ta yaye 'yan matan Chibok guda 18 da aka ceto daga hannun 'yan ta'adda bayan kammala horar da su kan sana'o'i daban-daban tare da bawa kowace tallafin fara kasuwanci na naira miliyan 1 da kayan aiki. Ministan harkokin mata da cigaban al'umma Imaan Suleiman Ibrahim ce ta bayyana hakan a wani bikin yaye ɗalibai da aka gudanar a wato Yola, inda ta ce 14 daga cikinsu sun kware a fannin ɗinki yayin da huɗu suka samu horo a harkar girke-girke.
To, 'yan matan Chibok da su fiye da 100 da wani abu, a ko 200 ne ma, a 'yan ta'adda ɗauke da manyan bindigogi suka shiga makarantarsu ta kwana a Chibok da ke jihar Borno a shekarar 2014, suka yi awon gaba da su, suka zuba su a dazuzzuka. Wani al'amari ya tada hankalin duniya ga baki ɗaya, ba wai Najeriya kawai ba. Saboda shi ne a wato garkuwa da mutane masu yawan gaske a lokaci guda mafi girma da aka taɓa yi a duniya. Mutane 'yan makaranta, ɗalibai mata, a je a tattare su a sa su a daji. Da yawa yawan su a waɗannan 'yan ta'adda suka je suka ce sun zama matansu, a suka yi ta haihuwa da su, suka kuma zauna a daji da su. Waɗansu suka kuɓuta, waɗansu a kuɓutar da su. Har yanzu akwai waɗanda ina ganin ɓarɓashin waɗanda suke hannun 'yan ta'adda ba san inda suke ba, 'yan matan Chibok. Yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo aka kada gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ta jam'iyyar PDP a zaɓen 2015. Kuma gwamnati ta ga dacewar waɗanda aka da su ɗin a tallafa musu, a tallafa rayuwarsu, a sauya musu tunani ma na irin kuba da suka shiga, a yi ƙoƙarin sauƙaƙa musu tunaninsu, a kuma lallashe su, a kuma ja su cikin jama'a, a nuna musu hayan suna da muhimmanci ga ci gaban ƙasarsu, kuma suna da damar cika dukkan burukansu na yin karatu. Sannan aka koya musu sana'o'i, waɗansu kuma aka mai da su makarantu. To wannan duk tsari ne mai kyau da gwamnati saba yi a ko'ina, a kowane sashi na Najeriya, duk lokacin da aka samu a irin wannan ibtila'i.
Na'am baba. Abai idan muka tsallako nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa rabon filaye da gwamnatinsa ta yi ba wata hanya ba ce ta cin hanci ko neman goyon bayan siyasa, illa wata manufa ta rage matsalar ƙarancin gidaje, ƙarfafa mallakar kadarori da kuma inganta rayuwar al'umma. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake mika takardun mallakar filaye ga wasu masu ba shawara da mataimakansa, inda ya ce mallakar fili na baiwa iyalai damar gina gidaje, tara dukiya da kuma samar da ingantacciyar makoma.
Tun da ake mulkin demokradiyya, Abubakar, a ƙasar nan babu wata gwamnatin demokradiyya ta zo bata bullo da rabon filaye a matsayin hanyar kyautata wani nau'i ko wani rukuni na al'ummar da suke ƙarƙashinta ba. Bari in koma 1979. A Allah ji kan Muhammadu Abubakar Rimi, gwamnan farar hula na farko na jihar Kano, da ya zama gwamna, shi abin da ya fara yi shine ya umarci ma'aikatar ƙasa da safiyo ta Kano Cewa ta yanka fulotai sababbi. Amma ka san waye ce a ba?
A'a.
Duk ƙananan ma'aikatan da ke aiki a ma'aikatar ƙasa ta wannan lokaci.
Duka a ba su.
Su ya kamata a fara ba. Leburori, masinjoji, direbobi da akawuna.
Duka ƙanana ƙanana. Na'am.
Aka ba su fulotai a wannan lokacin yankin Hausawar masallacin Murtala. Duk yawanci fulotan da aka yanka a wannan lokaci irin waɗannan nau'in mutane aka ba. A lokacin ana sai da fulota a wannan yanki naira 8,000. 8,000 fa ta wancan lokacin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Tunda a lokacin mu da muke aiki a talabijin albashinmu naira 400 ne. Mu da mu karɓi gidajen kundila ba. To ka ku aka ce 8,000 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne a wannan lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Gwamnatin Kwankwaso da ta zo tenuwar farko, shi kuma abin da ya yi shine ya yi fulotai amma bai bayar ba sai da zai bar mulki, musamman a wa'adinsa na biyu.
Na biyu.
Tunda wa'adinsa na farko bai shirya faɗuwa zaɓe ba, da haka bai shirya raba fulotai ga jama'a ba. Da haka sai a yayi a wa'adinsa na farko, na tuna. Yayi saboda a lokacin Aminu Dabo ne kwamishinan ƙasa.
A wa'adinsa na
An raba filaye amma ga waɗansu mutane da Allah ya da rabonsu, wanda suke da waɗansu nasaba da waɗanda suke cikin gwamnati ko suke riƙe da mukaman siyasa. Da ya dawo tenuwarsa ta biyu, da ya yi fulotan sai bai bayar ba sai da ya zo dab da an gama zaɓe, an zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje amma da wanda zai gaje shi, sai ya raba wa magoya bayansa fulotai, waɗansu ya ba su kuma gidaje a Amana da Kwankwasiya da Bandarawo.
Ganduje, na'am.
A dan ba zan manta ba, na taɓa hira da wani babban jami'in gwamnati da ya yi aiki a gwamnatin Kwankwaso.
Na'am baba.
Ya ce ya san wanda aka ba filoti guda 10 a can inda aka yi unguwar Amana ta hanyar Zaria. A lokacin kowane filoti guda ɗaya naira miliyan 4.5 ake sai da shi. Kaga idan ka ɗauki guda 10 ka ba mutum ɗaya, ka ba shi kyautar naira miliyan 45. Amma waɗansu sai aka ba su a Bandarawo, wanda a lokacin wani ƙololo kuɗinsa baya wuce naira 500,000 guda ɗaya. To salo ne, kowa da irin nasa.
Kowa da irin nasa.
Ganduje kuma da ya zo da ya nasa fulotan, sai aka bawa 'yan baka masu shiga rediyo su kare gwamnati. Su kuma ba a ba su fulotin ba, sai aka riƙa sai da fulotan, aka riƙa ba su kuɗi naira 500,000 500.
Duk su aka rarraba.
Ni shaida ne da akwai wanda ma ya zo zai rikodin na siyasa a wani gidan rediyo, ina zaune, ya ɗau naira 1,000 bani a ciki. Da haka ni shaida ne, ba wai jita-jita bace ba, ba kuma faɗa kawai muke yi shaci faɗi ba.
Kai shi ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To ita kuma wannan gwamnati da ta zo sai ta sauya akalan nata tsarin. Ita kuma 'yan akwati masu kare mata akwatuna ranar zaɓe su ta yanka fulotai ta ba. Kuma kaga ba a ce al'ummar Kano ga baki ɗaya ka ba ba.
Kwarai da gaske.
Amma wataƙila a dalilin haka waɗansu mutane za su samu.
Na'am baba.
Da haka wannan al'ada ce ta kowace irin gwamnatin demokradiyya da na ɗauko maka tun daga ta Muhammadu Abubakar Rimi zuwa ta Kwankwaso zuwa ta Ganduje zuwa kuma yanzu ta Abba Kabir Yusuf.
Da haka.
Ta Malam Shekarau ce ba zan iya tuna tsarinta na fulotai ba. Ba zan iya tunawa ba.
Baba, idan muka tsallaka daga jihar Jigawa, wani mutum da ake zargin ɓarawon kayayyakin lantarki ne ya rasu bayan wutar lantarki mai ƙarfi ta kama shi. Yayin da ake zargin yana ƙoƙarin yanke wayar lantarkin ne mai ƙarfin gaske akan hanyar Ringim a jihar Jigawa. Kuma jami'an 'yan sanda sun tabbatar da lamarin bayan sun samu kiran cewa an ga wani mutum kwance baya motsi a gefen hanya. Da jami'an suka isa wurin sai suka tarar da gawarsa tana da mummunan ƙonewa a ciki a jikinsa da kuma hannayensa da ƙirji da kuma ƙasan jikinsa.
To kullum ana jan hankalin jama'a cewa duk kadarorin da aka yi domin amfanin jama'a a ayyukan raya ƙasa, na lantarki, na ruwan sha, na gine-ginen asibiti ko makarantu, duk an yi su ne saboda al'umma.
Al'umma, gaskiya.
Kuma duk sanda mutum ya ga cewa shi babbar sana'arsa ko kuma hanyar abincinsa shine je ya lalata wannan abubuwa ko ya sace su ya sayar domin ya ci da iyalinsa ko ya wata biyan buƙata ta rayuwa, to kaga ya ɗauki mummunan hanya ta neman abin da zai kula da kansa. Kuma shi ya sa ma aka kafa hukumar civil defense a ƙasar nan saboda kare irin waɗannan manyan muradu. Kuma hukumomin lantarki a ƙasar nan sun sha kokawa cewa barayin wayoyin lantarki da waɗansu na'urori da suke da muhimmanci wajen Wato dakon lantarkin zuwa ga masu amfani da shi.
Na'am.
Wannan abubuwa da suke yana kassara ƙoƙarin da ake na wadata ƙasar nan da lantarki.
Da lantarkin. Na'am.
Da haka sau da yawa kuma an sha kama irin waɗannan barayi a cikin transformer, wuta ta ja su sun makale, sun narke sun mutu.
Ya salam. Na'am.
To kaga sai mu ce Allah ya kiyashe mu da irin wannan mummunan ƙarshe.
Na'am.
Mutum ya je zai sata, zai lalata ƙasarsa, zai kuma satar abin da zai ci da kansa da iyalinsa, sannan kuma sai ta Allah ta kasance a wannan wuri.
Gaske. Na'am baba.
Muna fata jama'a za su ankare, za su riƙa amfani da irin waɗannan labarai a matsayin darasi.
Gaskiya.
Mutum ya samu wata sana'a daban maimakon ya je ya saci kayan gwamnati.
Baba, asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya UNFPA ya bayyana cewa wani bincike da ya gudanar a ƙasar nan ta Najeriya ya nuna cewa matasa da dama na ci gaba da zama ba su da aure sakamakon matsin tattalin arziki da kuma ƙarancin samun gidaje. Da take jawabi yayin bikin ranar yawan jama'a ta duniya ta shekara ta 2026, wakiliyar hukumar a ƙasar nan Muriel Mafiko ta ce matasa da dama na da burin kafa iyali, amma suna fuskantar ƙalubale masu yawa da suka hada da rashin aikin yi ko kuma samun wato sana'a wadatacciya da kuma tsadar rayuwa da kuma rashin samun gidaje a wato arha da rahusa, ga kuma rashin tsaro da kuma rashin daidaiton samun ingantaccen ilimi da kiwon lafiya.
To gaskiya ne, wannan rahoto kaga ba za a sake shi haka kawai ba, sai an karaɗe Najeriya an yi bincike tsakanin manya-manyan ƙabilu da sashi daban-daban. Amma dai dama al'adance a Najeriya manyan ƙabilu uku ne ka sani: Igbo, Yoruba da Hausa.
Haka.
To gaskiya Yarabawa da Hausa mun fi aure da wuri.
To.
Gaskiya dama su ƙabilar Igbo, musamman wanda suke karatun boko, sai mutum ya kai shekara 40 bai auren fari ba.
Na'am baba. Bai aure ba.
Namiji. Ban san matansu ba, amma maza dai yawanci sai sun samu abin da suke so na burin duniya sannan yawanci suke aure, musamman dai wanda suke karatun boko. Yan kasuwarsu watakila sun saba da haka.
Haka.
Amma dama samarin Hausawa mu ne gaskiya da na Yarabawa za ka ga ana aure da wuri. Yawanci za ka ga da wahala saurayi ya wuce shekara 30 bai aure ba. In ko ya wuce, to fa za a fara masa kiɗan goro, za a fara ce masa tuzuru, da sauransu, musamman a ɓangaren mu na ƙasa Hausa.
Tuzuru. Na'am.
Duk da yanzu kaga har yanzu muna da waɗanda suna nan sun kusa shekara 40 ko ma sun kai ba su yi auren fari ba.
Haka yanzu Gaskiya.
Kuma waɗannan dalilai da wannan hukuma ta bincika duk akwai su.
Na'am.
Na farko akwai rashin tabbataccen hanyar samun kuɗin shiga.
Na'am.
In dai mutum ba sana'a kansa yake ba, ita kuma sana'a kai ɗin kanta a yau akwai ne gobe babu.
Haka.
Saboda manufofin gwamnati na tattalin arziki da janye tallafe-tallafe da rashin lantarki da rashin tabbas game da rayuwa, harkokin tsaro. Yanzu misali saurayi a Zamfara, ai kaga abin da ya sa a gaba shine a tabbatar da an je gona an yi noma, an yi kiwo.
An yi noma.
Haka ma a Katsina, haka a Sokoto. To amma babu zaman lafiya, babu tsaron da za su samu su je su yi noman har su samu arzikin da za su yi auren.
Gaskiya ba tsaro. Hankali kwance. Gaskiya.
Ai da yawanci yankunanmu na karkara, musamman arewa, da kaka ake yin aure.
To.
Saboda lokacin an yi girbi, mutum ya samu kayan amfanin gona mai yawa.
an amfana. Haka.
Daga baya kuma da aka zo da noman rani, sai ya zamana ba sai lalle da kaka ba. Mutum ya albasarsa mai yawa, ya yi rakensa mai yawa, ya yi tumatir ɗinsa da ga daraja wajen sayarwa, sai ka ga nan da nan ana ta aure.
Na'am.
Waɗansu ma suna 'yan shekaru 20 da wani abu sai su yi aure, kafin su cika 30 da wani abu sun yi mata biyu.
Haka, gaskiya Za ga sun yi aure. Haka.
To amma yanzu gaskiya wannan abubuwan sun ja baya. Ko a yankunan karkara ba a cika bukukuwa lokacin kaka ba, saboda abubuwa samun yayi kaɗan, darajar kuɗin ƙasar ta yi ƙasa.
Na'am. Ƙwarai.
Al'amarin gidaje kuma, gidajen haya musamman a birni sun yi tsada.
Gaskiya.
Yanzu babu gida musamman a yankunan da aka fi zuwa in an yi amarya, irin su Shagari Kwatas, irin su Sheka, irin su Sabuwar Gandu, Maidile, ina ne ina ne, su Kuntau, su Rijiyar Zaki, su Ɗanbare.
Na'am. Unguwanni dai
Kaga da wahala ka samu gida.
Gaskiya zai yawa.
Ko a Shagari Kwatas yanzu akwai yaron unguwarmu da ya aure, gidan naira 600,000 ya karɓa haya a shekara.
A shekara. Na'am.
Kuma tela ne. To ga kafin shekara ta kewa wataƙila matar ta haihu, in yi sa'a ɗaya ko kuma ta haifi tagwaye.
Na'am.
To kaga abubuwa sun ƙaru a gidansa na buƙatar kuɗi.
Gaskiya.
To kuma kuɗin haya gashi yana jiransa.
Haka.
Wani wurin kuma ce sai ka biya shekara 2. Da wahala yanzu a samu gida Ƙasa da naira 350,000 idan mutum sabon aure ne. Shine 'yan ɗakunan nan kukut guda biyu da ɗan ban ɗaki Da ɗan tsakar gida, da wahala ka iya miƙe kafa kan ana baccin lokacin zafi.
Haka.
To duk irin waɗannan abubuwa dole ne su zama tarnaƙi ga matasa da sauran al'umma da suke so su kafa iyali. Fatan mu dai Allah ya kawo ɗauki idan al'amura suka yi sauƙi a ƙasa. Waɗansu kuma da Allah ya ba damar su kuma ba sa son sun auren da wuri. Waɗansu kuma suna da damar in sun yi ɗaya ma su ƙara biyu don a rage yawan mata a gari. To su kuma aƙidar su ce ta ba za su auri mace fiye da ɗaya ba. To duk kaga waɗannan abubuwa sun haɗu ci kurkuɗa magana aure.
Suna gaskiya ne Kwarai da gaske, baba. Abu idan muka tsallaka jihar Taraba, gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas ya sanya hannu kan dokokin zartarwa guda uku domin magance matsalolin tsaro, zamantakewa da kuma muhalli a jihar. Dokokin sun mayar da hankali wajen yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, hana amfani da 'yan daba a harkokin siyasa da daƙile harkar albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya bayyana cewa matakan za su taimaka wajen ƙarfafa tsaro, kare da muhalli da kuma tabbatar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Taraba.
Gaskiya waɗannan fannoni na rayuwa da Agbu Kefas ya fuskanta har ya sa hannu akan abin da ake kira executive order, wato doka ce ta gaggawa da ba ta buƙatar sai an tafi majalisa. Sun zo akan kari saboda al'amarin tsaro da al'amarin albarkatun ƙasa da sauran al'amura na ƙin amfani da matasa lokacin harkokin siyasa matsayin 'yan banga al'amari ne mai kyau. Kuma muna fata tun da har waɗannan dokoki, to da gaske yake, musamman abin da ya shafi amfani da matasa wajen cizguna abokan hamayya a siyasa. Muna fata Allah sa dokokin su yi aiki sosai a jihar Taraba, a samu zaman lafiya. Duk da jihar Taraba, alhamdulillahi, tana ɗaya daga cikin jihohin arewa maso gabas da suke da zaman lafiya daidai gwargwado. In ka ɗauke rigingimun da ake tsakanin 'yan kabilar Tibi da 'yan kabilar Jukun da na Kuteb lokaci zuwa lokaci, amma dai ba su da wata gagarumar barazanar tsaro ta 'yan bindiga ko masu fashin daji ko masu sata shanu. Duk da jihar Taraba Allah ya bata albarkar wato shanu masu yawan gaske. Nan ce jiha da take tinƙaho da mallakar, musamman in ka je yankin Gembu, wato hawan Mambila, inda zaka tarar da shanu kawai takarar da ake shine shanu dubu nawa kake da su a wannan yanki. Amma kaga ana zaman lafiya, ana kwanciyar hankali, babu rigimar makiyaya da manoma a wannan yanki. To kaga waɗannan abubuwa kuma da Agbu Kefas ya tinkara, in aka yi maganin su, to alhamdulillah za ka ga jihar Taraba a matsayinta na wani wuri akushin noma abinci yalwatacce a Najeriya, to za ta amsa sunanta. Kuma yanki ne ma da za a iya samar da lantarki don ko wato madatsar ruwa da ake so a yi ko kuma tashar lantarki da ake so a yi ta Mambila, kaga a jihar Taraba take. Muna fata wannan al'amari zai tabbata kuma jihar za ta zama ta zauna lafiya, sauran gwamnoni kuma za su yi koyi da abin da Agbu Kefas ya yi.
Gaskiya ne, baba. Daga jihar Zamfara, dakarun soja na Operation Fansan Yamma sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda da dama bayan daƙile wato yunkurin kai hari sansanin soja da ke jihar ta Zamfara. Waɗanda cikin sanarwa da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanal Olaniyi Osaba, ya fitar a jiya Lahadi. Sanarwar ta ce dakarun sun samu nasarar daƙile yunkurin kutsawa sansanin sojin tare da tilastawa maharan tserewa.
To wannan abun a jinjina musu ne kuma abun farin ciki ne. A kullum muka ji sojojinmu sun samu galaba akan 'yan ta'adda da masu ɗauke da bindiga. Mu a wannan shiri na Ina Kwana a gidan rediyo talabijin na Muhasa muna goyon bayan su sosai sosai.
Na'am baba.